Daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Nasara Rediyo za mu kawo muku labaran ƙarfe 5 na yamma. Mu a shafukanmu na sada zumunta kamar su Facebook da kuma Twitter da Instagram. Ko ku lalube mu akan adireshinmu na yanar gizo-gizo akan www.nasararadio.com. Ta cikin labaran za ku ji cewar kwamitin Majalisar Wakilai kan sake kwaskwarima ga kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da tabbacin samar da ingantaccen wato tsari a kundin mulkin. A jihar Kano kuma al'umma na ci gaba da kiraye-kiraye ga babban malami Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa na da ya haƙuri kar ya sauka daga kan kujerarsa ta muƙamin shugaban Hisba. Idan muka tsallaka ƙetare kuma, shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya ce yana fatan ganin an cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a tsakanin Isra'il da Hamas a daidai lokacin da ake shirin shiga watan azumi. To mai saurare, barkanmu da sake saduwa ta cikin labaran Nasara. Yau muna Asabar 21 ga watan Sha'aban wanda ya daidai da 1445 a miladiya, kuma ya daidai da wato 3 ga watan Fabrairun shekarar 2024. Farkon labaran ko muhimman labaran, kanun labaran kuka saurara, yanzu kuma ga muhimman su.
Sunana Saifullahi Abubakar Bichi. Kwamitin Majalisar Wakilan kan sake kwaskwarima ga kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da tabbacin samar da ingantaccen kundin tsarin mulkin ƙasa da zai inganta ya kuma shigo da kowa da kowa da ke tattare da muradin burin 'yan Najeriya nan da watanni 24 masu zuwa. Shugaban kwamitin majalisar Benjamin Okezie Kalu shine ya shaida hakan a lokacin ƙaddamar da kwamitin. Ya ce daga cikin ɓangarorin da gyaran kundin tsarin mulkin zai mai da hankali za su wato da za su zo sakamakon ƙudurorin da majalisar ta amsa sun haɗa da ƙudurin kafa 'yan sandan jihohi, baiwa jihohi ikon samun dama kan ma'adanai, samar da ƙarin damarmakin shigo da mata cikin harkokin siyasa, fayyace ko bayyanannen haraji da kowace gwamnati za ta amsa, da kuma tanadi ga ofishin magajin birnin tarayya Abuja. Kalu ya kuma ƙara da cewa akwai wasu ƙudurorin doka da za su tsallake ba tare da sanya hannu da amincewar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ba a lokacin kwaskwarimar kundin tsarin mulkin karo na biyar, don haka an dawo da su, yanzu a sake yin bita kansu domin yin abubuwan da suka dace. Ya kuma ƙara da cewa a shirye kwamitin nan yake wajen amsar wasu ƙarin ƙudurori domin kyautata tsarin mulkin ƙasa wajen bunƙasa dimokuraɗiyyar mu. A nasa ɓangaren, kakakin majalisar wakilai Tajudeen Abbas wato ya ba da tabbacin cewa sabon kundin tsarin mulkin zai kasance shigo da kowane ɓangare tare da wanzar da gaskiya da adalci daidai buƙatar 'yan Najeriya.
To nan kuma idan muka dawo jihar Kano, guda daga cikin jarumai ma'abota shafin sada zumunta na TikTok wanda aka fi sani da Al'amin G Fresh ya yi kira tare da roƙo da kuma bayyana roƙonsa wato ga saukakken kwamandan ko kuma ga kwamandan hukumar Hisba Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa da ya taimaka kada ya sauka daga muƙaminsa na shugabancin hukumar ta Hisba a jihar Kano, inda ya roƙi Daurawa da ya janye murabus ɗin da ya ayyana ya kuma dawo ya ci gaba da jagorantar hukumar ta Hisba. Al'amin ya bayyana haka ne ta cikin wani faifan bidiyo da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, inda ya ce Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya ayyana shi a matsayin mutumin kirki mai gaskiya, kuma ya bayyana cewar idan ya sauka ba su san da wa za a cike gurbinsa ba a jihar Kano.
Al'amin ya kuma ƙara da cewar suna da fahimtar juna da Malam Aminu Ibrahim Daurawa, ya kuma fahimci mutum ne mai gaskiya da amana, da kuma kalaman gwamna da kuma kalamansa da ya yi kalamai ne da suke kan layi, amma dai duk da haka yana mai roƙonsa da ya dawo ya ci gaba da jagorantar hukumar. Ya kuma ƙara da bayyana cewar kalaman gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf su ma kalamai ne da suke akan hanya, domin kuwa kiraye da a gyara abun da ake yi, domin kuwa lamari ne na cin zarafin ɗan adam.
Ina magana da babban murya, dan Allah dan Annabi, ina roƙo gwiwa ta a ƙasa cewar akar makadlau Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, shugaba mai adalci, dan Allah dan Annabi ya taimaka ya dawo kujerarsa. Sheikh Daurawa ya bar kujerar nan tashi, ba mu san wa za a kawo ba, ba mu san kuma shi ya za mu yi da shi ba. Shi na zauna da shi one on one, na yadda da mu'amalarsa da ɗabi'arsa da wayewarsa, kuma ba macuci ba ne ba tsakani fa da Allah. Sannan kuma shi ma fa Abba Gida Gida, gwamnan mu mai albarka, ba fa laifi ya ba. Shi cewa ya haƙƙin ɗan adam, kuma kada ku manta cewa Najeriya fa ba ƙasar musulmi ba ce ba. Akwai constitution da rules ɗin da the federal government ta bayar akan haƙƙin ɗan adam. Shi abin da maganan da gwamnan Kano ya kenan akan haƙƙin ɗan adam, duka, watsa mutum Hilux, menene wa da sauransu, karya ƙashin baya, karya ƙafan mutum, dukan mutum, zagin mutum, cin mutuncin mutum. Shi akan abin da ya magana kenan, which is very very right. Akwai human rights a Najeriya. In shi gwamnan Kano bai magana ba ma akan irin wannan abun, su sun gani ko su sun ji, so za su iya cewa ma to a garinsa ma ana wannan abun kuma shi ya shiru. So kun ga shi kuma nan ɓangaren siyasarsa kenan. So shi kuma Sheikh Aminu Daurawa gaskiya mutum ne mai gaskiya, mai kuma jajircewa, mai yin iya ƙoƙarinsa ya ga abubuwan sun tafi daidai. Yauwa, yana wannan ƙoƙarin.
To tun bayan hatsaniyar ko ɓarkewar ta taɓurzar saukar Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa daga kan kujerarsa a jihar Kano, wasu daga cikin wato mambobin jam'iyyar hamayya a jihar suke cifawa a shafukansu na sada zumunta tare da yin kira ga gwamnan Kano da ya maye gurbin kujerar shugabancin hukumar da Al'amin G Fresh ko kuma na Briska a wani salo na shagube ga 'yan hamayya ga gwamnatin jihar Kano.
To a nan kuma daga jihar Zamfara, gwamnan jihar Dauda Lawal ya sami yabo daga ministan ayyuka David Umahi bisa gagarumin ci gaban da gwamnatinsa ta samu ga ayyukan sabunta birane. A ranar Juma'a ce ministan ya kai ziyarar aiki jihar Zamfara a wani rangadi da yake yi na duba ayyukan titunan gwamnatin tarayya a jihar. Sanarwar da mai magana da yawun gwamnan Suleiman Bala Idris ya fitar ta ce ministan ya duba ayyukan titunan gwamnatin tarayya da ke gudana wanda ya kai tsawon kilomita 277,305 daga Zaria zuwa Sheme zuwa Gusau da Gusau zuwa Zamfara, wato zuwa Mafara. Sanarwar ta ƙara da cewa ministan da makarrabansa sun lura da ɗimbin nasarorin da aka samu a aikin sabunta birane da gwamnatin Gwamna Lawal ke guda. A nasa jawabin, Gwamna Lawal ya yaba wa ministan bisa yunƙurin duba ayyukan manyan titunan gwamnatin tarayya, yana tabbatar da cewa akwai alheri domin akan bayar da kwangilar gina tituna amma babu wanda yake zuwa duba daga gwamnatin tarayya zuwa, wato inda ya bayyana cewa zuwansu yana da matuƙar amfani. A jawabin ministan ayyuka David Umahi ya bayyana cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ne ya umarce su da a yi rangadi domin ganin yadda ayyukan ke gudana.
To nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Nasarawa ta kama wata 'yar bautar ƙasa ta bogi mai suna Ogana Bethel, wacce ta shiga sansanin 'yan bautar ƙasa ko sansanin horaswa na Magaji Dan Yunus da ke Kebbi, babban birnin jihar, ba bisa ka'ida ba. Hakan na ƙunshe ta cikin wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Raham Nansel ya fitar, inda ya ce wadda ake zargin ta zo ne daga jami'ar Ebonyi. Nansan ya ce wadda ake zargin, wadda ɗaliba ce, ɗalibar ƙarshe ce, ɗalibar ajin ƙarshe ce daga jami'ar jihar Ebonyi, ta sulale ta shiga sansanin horaswa na NYSC wanda ake yake ɗauke wato wanda ake ɗauka kwanaki 21 ana yi, wanda ake ɗaukan kwanaki 21 ana yi da nufin samun horo a rukunin A kashi na farko na shekarar 2024, inda daga bisani aka gano ta. Ya ce wani jami'in NYSC ne ya kai rahoton lamarin ga 'yan sanda a ranar Lahadin da ta gabata, kuma jami'an rundunar 'yan sandan suka yi ƙoƙari tare da gano ta da kuma cafke ta. Sai dai a nata ɓangaren waccan ɗaliba da aka kama Ta faɗa wa jami'an cewa tun a shekarar 2022 ya kamata ta kammala karatunta, amma sai dai ta faɗi a wasu kwasa-kwasai, kuma a ƙoƙarinta na ɓoyewa da yin ƙarya, a ƙoƙarinta na ɓoye ƙarya da ta yi wa iyayenta ne ta je kasuwa tare da siyo rigar kayan NYSC, wato na bautar ƙasa, bayan da ta sulale ta shiga cikin sansanin don ɗaukar hoto tare da masu gudanar da wancan ko masu ɗaukar waccan horarwa.
To a nan kuma tsohon gwamnan jihar Ekiti Ayodele Fayose ya bayyana cewa tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya haddasa wa 'yan Najeriya koma bayan da sai an yi shekara 50 ba a murmure ba tsawon mulkinsa na shekara 8. Fayose ya bayyana haka ne wata tattaunawa ta gidan talabijin na Channels a shirin harkokin siyasa. Tsohon gwamnan ya ce mummunan tsarin Buhari mara kyau ne ya jefa ƙasar cikin mawuyacin hali. Wato ya gargaɗi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya dakatar da mummunan tsare-tsaren Buhari domin sun jefa 'yan Najeriya cikin koma bayan da sai an yi shekara 50 ba a farfaɗo ba. Fayose ya siffanta gwamnatin Buhari a matsayin abin ladama, sannan kuma ya ce yanzu ana ɗanɗana ƙuban da gwamnatinsa ta haddasa ga 'yan Najeriya. A cewar Fayose, ƙwazon Tinubu yana haifar da ɗa mai ido. Ya ce babu wani tsafi da shugaba Tinubu zai yi ya dawo da lamura daidai domin gwamnatinsa ba ta wuce watanni 9 ba a kan karagar mulki.
To masu saurare, kada ku sha'afa, kuna shan labaran ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Nasara Rediyo da ke kan mita 98.5 a zangon FM. Kuna iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar su Facebook da Instagram, ko ku lalube mu a kan shafinmu na yanar gizo-gizo kan www.nasararadio.com. To za kuma mu tsallaka ga wato jerin rahotanninmu na wannan rana. Idan masu saurare za su iya tunawa, a lokutan baya an samu ɓullar wata cuta mai suna Lassa wacce ta hallaka rayukan al'umma da dama a faɗin duniya. Inda a daidai wannan gaɓar ma rahotanni suka tabbatar da sake kunno kan cutar ta Lassa a wasu daga cikin mabambantan sassan jihohin Najeriya. Inda tuni ta fara yi wa wasu daga cikin al'umma illa a wannan ɓullowar ta karo na biyu da ta sake yi. Ga dai wakiliyarmu Nusaiba da cikakken wannan rahoto.
Hukumomin lafiya a jihar Kano sun farfaɗo da ayarin jami'an bin diddigi da sa ido kan masu larurar zazzaɓin lasa a jihar a wani mataki na rigakafi. Wannan na zuwa ne a yayin da jihar Kaduna mai maƙwabtaka da jihar ta Kano aka samu rahoton ɓullar cutar ta lasa wanda ta kai har an samu mutuwar mutum shida sanadiyyar zazzaɓin lasar. Mun ji ta bakin wasu daga cikin al'ummar jihar Kano, shin sun san ma menene cutar lasa, ya kuma za su kare kansu don ganin ba su ɗauki wannan ciwo ba.
Amma mu dai gaskiya muna ɗaukan matakai tun da kan abincin da zaka ci, gaskiya ya zama kana rufe shi, kana aje shi a guri mai tsafta, sannan ko ba za ka iya mu'amala da inda ɓera zai taɓa ba, saboda cuta ce wadda kusan waɗannan irin abubuwan suke kawo ta gaskiya.
Kamar dai yadda ake faɗa cewar duk abin da ka gani, in dai ka kula da shi, in dai Allah ya taimake ka, ba zai same ka ba. Tun daga shi nan su a Kaduna da abin ya faru, ai ba wai duka ne ya faru da su ba.
Kawai Allah Ubangiji ya kare mu da shi. Mu ba mu san shi ba, amma kuma fatan Allah ya kare mu da shi.
Dr. Abubakar Labaran shine kwamishinan lafiya na jihar Kano. A yayin zantawarsa da kafar yaɗa labarai ta BBC ya bayyana irin alamomin wannan cuta, inda ya ce duk wanda ya ga wannan alama ya kamata ya garzaya zuwa asibiti a kan lokaci domin ɗaukar matakin da ya dace.
Ita wannan cuta alamominta ba daban suke da alamomin cututtukan da muka saba da su ba. Za ga kamar zazzaɓi ne ake farawa, sai kasala, sannan sai a samu ciwon kai, sai irin su mashaƙo, kamar irin sore throat, wanda wahalar haɗiya ko zafi wajen haɗiya, sannan kuma naman jiki ya dinga yin ciwo, irin su ciwon ƙirji, sai amai da tashin zuciya, sannan gudawa, tari, ciwon ciki, sannan za ka ga wani sa'in idan ta ta'azzara ba a yi komai ba, ba kula da mutum ba, har sai ya fara zubar da jini daga kafofi na jikinsa. So kaga ba su yi daban da alamomi irin na malaria ba, ba su yi daban da alamomi irin na mura haka mutane zai common cold ba.
Kwamishinan kuma ya yi kira ga al'umma, musamman ma ma'aikatan lafiya, da su kula a yayin gudanar da aikin nasu kuma zuwa asibiti a kan lokaci, hakan zai sa a gane cewa mutum yana ɗauke da wannan ciwo ko a'a.
Daidai mun faɗakar musamman ma'aikatan mu na lafiya su zuba ido su kuma kula, su ɗauki matakai na kariya na kan kansu, sannan kuma su ɗauki matakai wanda za su kare al'umma da shauran marasa lafiyan da suka zo waje. Abu na biyu shine guraren da aka tanadar dan kula da irin waɗannan masu cuta, ba dai fata ake yi ba, amma dole irin wannan tunda ce abu ne gashi ya zo makota, dole kai ma ka shirya. Muna da babban asibitinmu na Malam Aminu Kano wanda muna da babban guri wanda a nan ne ake kula da dukkan irin wannan matakin fari. Idan ya fantsama ko ta'azzara, akwai gurin da isolation center a nan Yargaya, shi ma mun yi activating wannan guri din.
A ƙarshe ya yi kira ga al'umma da su kula da lafiyarsu haɗi da ba hukumar lafiya haɗin kai a yayin gudanar da aikin nasu. Nusaiba Jibrin Sani a labaran Nasara.
To madalla, amma dai an ja hankalin matasa da su kasance masu mayar da wajen neman ilimin addini domin samun kyakkyawar rayuwa duniya da lahira. Ja hankalin ya fito ne ta bakin shugaban makarantar Ma'ahad Aliyu Harazimi da ke Sabon Fage, wato Sabon Fegi, yayin bikin yaye ɗalibai da suka yi saukar karatun Alƙur'ani mai girma. Ga ci gaban rahoton tare da wakilinmu Aliyu Aminu.
Kiran hakan ya fito ne ta bakin shugaban makarantar Ma'ahad Sheikh Aliyu Harazimi da ke unguwar Salanta Sabon Fegi.
A wannan rana ina nuna farin ciki na ga 'yan uwa da suka zo suka taya mu murna. Muna gode wa Allah da malamai da iyayen da samu a wannan tarbiyya. Allah ya saka kowa da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi.
Malam Nura Alkasim Dahiru a yayin gudanar da bikin yaye ɗalibai maza da mata wanda suka gudanar a yau. Malam Nura ya ce a wannan lokaci akwai buƙatar iyaye su sanya ido sosai wajen tarbiyyantar da 'ya'yansu ta hanyar ba su ilimin addini domin shine mafita.
Ina kira ga matasa 'yan uwanmu, musamman yanayin tsadar rayuwa da ta yi, shi yasa zaka ɗalibai maza wanda zama saurayi baya iya zuwa makarantar yamma saboda lokaci ne na nema. To in ba a samu zuwa yamma ba, yana kyau a dinga zuwa makaranta ta mangariba ko ta dare. Sannan an je nema an dawo sai a samu karatu, tunda ba zai yi ta nema babu karatu ba, dole sai an yi karatu. Neman ilimi farilla ne, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda ya ilimi ya tsira, wanda bai ilimi ba zai sha wahala, zai zama shi ne.
A nasu ɓangaren, wasu daga cikin ɗalibai da suka yi saukar sun bayyana jin daɗin su da Allah ya ba su damar sauke Alkur'ani mai girma, tare da jan hankalin 'yan uwansu matasa da su tashi tsaye wajen koyon Alkur'ani mai girma.
Sunana Hafsat Muttaka Alƙasim. Gaskiya irin farin cikin da na shiga ma ba zai iya bayyanuwa ba sakamakon wannan sauka da muka yi ta Alkur'ani mai girma, ga 'yan uwa da abokan arziki kowa ya zo, abin da gaskiya ba a cewa. Gaskiya ina kira da 'yan uwana ɗalibai da su ƙara himma da hazaƙa akan karatu, saboda karatu ba abun wasa ba ne.
Saudat Alƙasim Ɗahir. Gaskiya na farin ciki sosai, ba zan iya ma misalta irin farin cikin da na yi na yau ba, ji nake kamar abun ma gaskiya dai ba zai misaltu ba.
Saukar dai ta samu halartar masu riƙe da sarautun gargajiya wanda suka haɗar da mai unguwar Salanta da sarkin Bakan Kano, wanda suka hori matasa musamman maza da su tashi su nemi ilimin addini da na zamani. Wannan dai shine karo na shida da wannan makaranta mai albarka ta yaye ɗalibanta maza 21, mata 40. Aliyu Aminu Suleiman Kurna, Nasara Rediyo.
To an gaida Malam Aliyu da wannan rahoto. Idan muka ƙasashen ƙetare kuma, a nan shugaban Amurka Joe Biden ya ce yana fatan ganin an cimma yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'il da Hamas a daidai lokacin da ake shirin shiga watan azumin Ramadana. Ana sa ran watan azumin Ramadana mai alfarma zai fara ne daga ranar 10 ga wata ko kuma 11 ga watan Maris. Sanarwar ta zo ne a daidai lokacin da ake tattaunawa kan tsagaita wuta da kuma ƙara matsin lamba ga Mr. Biden da ya taimaka wajen kawo ƙarshen rikicin. Yarjejeniyar da aka tsara za ta dakatar da wato ayyukan soji tsawon kwanaki 40 tun daga farkon watan Ramadana, sannan kuma za a ƙara kai kayan agaji zuwa Gaza, kamar yadda wata majiya ta shaidawa kamfanin dillancin labarai na Reuters. An kuma bayar da rahoton cewar yarjejeniyar ta ƙunshi sakin fursunonin Falasɗinawa Da kuma sakin Isra'ilawa da aka yi garkuwa da su.
To a nan ma daga ƙetaren, mahukuntan yankin Falasɗinu sun bayyana fatan cimma tsagaita wuta a lokacin da watan azumin Ramadana ke ƙaratowa, kamar yadda ministan harkokin waje Riyad Al-Maliki ya bayyana a wannan Asabar. Da yake jawabi ga wani taron manema labarai a birnin Antalya na ƙasar Turkiyya. Maliki ya ce mahukuntan yankin Falasɗinu ne kawai za su kasance hukuma ɗaya tilo wadda aka amince da ita za ta mulki yankin bayan wannan yaƙi. A halin da ake ciki, mahukuntan Falasɗinu ba su da wani tasiri a yankunan yamma da kogin Jordan da ke ƙarƙashin mamayar Isra'ila, duba da yadda Hamas ta karɓe yankunan a shekarar 2007. Isra'ila da Hamas na tattaunawa a kan yiwuwar tsagaita wuta a Gaza ta wurin masu shiga tsakani da zummar dakatar da wannan yaƙi a lokacin da azumin watan Ramadana ke ƙaratowa, wanda ake sa ran za a fara ranar 10 ga watan Maris ɗin nan da muke ciki. Ana sa ran ci gaba da tattaunawar domin lalubo yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza a wannan Lahadin, kamar yadda wasu majiyoyin tsaro a Masar suka bayyana. Ɓangarorin biyu sun riga sun cimma matsaya akan wa'adin yarjejeniyar da kuma sakin waɗanda aka yi garkuwa da su da fursunoni da ke hannun Isra'ila. To a nan ma dai daga ƙetaren, rundunar sojin saman Ukraine ta ce ta sake harbo wani jirgin saman Rasha Su-34 lokacin da jirgin ke ƙoƙarin harba bama-bamai a wasu yankunan ƙasar. A cewar sojojin ƙasar ta Ukraine, sun ce lamarin ya faru ne a ranar Juma'a 1 ga watan Maris. A rawaito cewa wannan shine jirgin saman Rasha mai suna Su-34 na shida da sojojin Ukraine suka kakkaɓo a makon nan. Sojojin Ukraine sun yi iƙirarin cewa sun harbo jiragen yankin Rasha 13 a cikin makonni biyu kacal a cikin watan Fabrairu, suna wato sama da wanda suka yi a watannin baya a yankin.
To mai sauraro, da wannan ne muka kawo ƙarshen wannan labarai a wannan rana. Sai dai kafin mu tafi, ga bitar wasu daga cikin muhimman kanun labaran da kuka saurara. Kun ji cewa kwamitin Majalisar Wakilai kan sake kwaskwarima ga kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da tabbacin samar da ingantaccen tsarin mulki. Kazalika kun ji wasu daga cikin al'umma a jihar Kano yadda suke ci gaba da kiraye-kiraye ga babban malami Aminu Ibrahim Daurawa da kada ya sauka daga kujerar shugabancin hukumar Hizba. Daga ƙetare kun ji yadda shugaban Amurka Joe Biden ya ayyana wato fatansa na ganin samun yarjejeniya tsakanin wato kan yaƙin da ake tsakanin Isra'il da Hamas kafin ƙarasowar watan azumin Ramadana. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Nasara Rediyo da ke mita 98.5 a zangon FM, bisa jagorancin wato Habib Salim. Abubakar Said Suleiman ne ya sada mu da ku. Ni Fahad Kabir mai tata da na tattara labaran kuma muka kawo tare da ɗan uwa abokin aiki
Saifullahi Abubakar Bichi muke cewa kasance lafiya.
Daddaɗan sauti.
Faɗakarwa, ilmantarwa, gami da nishaɗantarwa.
Kasance da Nasara Rediyo.
Amana Channel kan mita 90.5.
Zangon FM.